Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 8, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya dukkaninsu da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan Khalil ya sauke ta ne a motar, ta buɗe motar kamar za ta tashi sama ta nufi apartment ɗinta, ba tare da ta kulle mishi ƙofar motar ba. Wayan da ta yi da su Shirin ne ya sa ta mance da duk wata damuwa da take tare da ita. Ganin lokacin kwanciyarsu ya yi, ta yi sallama da su ta kwanta don ta yi shirin bacci tun bayan da ta yi sallar magariba. Lokaci ɗaya baccin kuma ya ɗauke ta. Tun safe ne take ta tunanin yadda za ta tafi makaranta don kusan test suke yi. Tunanin hakan ya sa ta rushe da kuka, don ba ta son ta sake ganin shi a cikin rayuwarta. Ganin lokaci na ta wucewa ne ta miƙe a sanyaye ta ɗau jakarta da mayafi ta fita falo. Kallo ɗaya ta yi wa motar Khalil da ke parking space ta haɗe rai ta ɗauke kai ta nufi apartment ɗinta. Bayan ta rufe ne a hankali take ta tafiya har ta isa titi. Cab ta shiga, suna isa makarantar ta biya shi kuɗinsa ta fito tana kalle-kalle kamar munafuka. Tafiya take da sauri ta shiga school ɗin don a waje ta sauka daga taxi ɗin. Kawai mota ta tsaya a gefenta. Bata ankara ba sai ganinta ta yi a cikin motar ta fasa ihu a tsorace, amma ina, tuni aka ja motar aka yi gaba. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Khadija ta buɗe idonta a hankali tana bin falon da take ciki da kallo. Ta miƙe da sauri zuciyarta na bugawa tana kiran Allah a zuciyarta. Kamar an ce ta juya bayanta ne ta ga mutum a tsaye yana kallonta. Zuciyarta ta yi mugun bugawa, ta yi saurin ɗauke kanta. Ƙarasowa ya yi falon cikin sanyin murya ya ce, "Iman." Ba ta san lokacin da ta zube a wajen ba, ta fashe da wani matsanancin kukan takaici. Durƙusawa ya gabanta a hankali ya ce, "Iman." Miƙewa take son ya riƙo ta. Fizge hannunta ta yi da ƙarfi, ya tsaya kawai yana kallonta ko ƙiftawa babu. Ta yi saurin ɗauke kai tana kuka sosai. Ta haɗe kai da gwiwa. Miƙewa ya ɗago ta ya yi hanyar wata ƙofa da ita. Tashin hankalin da ba a sa masa rana. Ihu ta sakar masa tana tura shi, amma da yake ƙarfinsu ba ɗaya ba ne, sai da ya shigar da ita ƙofar ya rufe. Cikin rawar murya take cewa, "Me ka dawo yi a rayuwata kuma Aliyu? Ba na son na sake kasancewa da kai. Don Allah ina roƙonka da sunayen Allah, don Allah ka rabu da ni." Jingina da ita ya yi da bango yana kallonta da idanuwansa da suka kaɗa ya ce, "Kin san shekarun da na ɗauka ina neman ki, za ki ce in rabu da ke?" A tsawace ya ƙare maganar. Cakumo shi ta yi ta ce, "Kana nema na in yi maka me Aliyu? Neman me kake min? Ka rufa min asiri ka ƙyale ni in tafi don Allah." Ya yi wani murmushi ya ce, "In ƙyale ki ki tafi. Haka kawai in ƙyale ki ki tafi." Tura shi ta yi iya ƙarfinta amma ko gezau. Ta kuma fashewa da matsanancin kuka, zuciyarta na mata zafi da ƙuna. Cikin kuka sosai ta ce, "Aliyu, ba don ni ba, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Yana kallonta a hankali ya ce, "Ki yafe min Iman." Tsayar da kukan da take ta yi tana murmushin takaici ta ce, "In yafe maka fa ka ce."
Aliyu, dama ka min wani laifi ne da zan yafe maka? Gaskiya ban san shi ba, idan ma akwai to shari'armu ni dai da kai sai a lahira. Binciko ta yayi da idanuwansa da suka yi mugun kaɗawa ya ce, "A lahira?" Kasa amsawa ta yi ganin yadda ya sauya kamanni. Jefar da ita ya kan gado ya ƙaraso yana mata wani kallo ya ce, "Wace shari'ar ce sai mun je lahira za a yi ta? Ki faɗa min me na yi miki." Ta dinga ja baya tana ganin dishi-dishi. A hankali ta kira sunansa tana girgiza kai, daga nan kuma ba ta sake sanin abin da ya faru ba. Ta dai buɗe ido a hankali ta dalilin azabar da zuciyarta ke mata. Kwance ta ganta a kan gado ita kaɗai ɗakin, da ƙyar ta miƙe zaune ne ta dafe zuciyarta. Lokaci ɗaya ta sauka daga gadon ta nufi ƙofar buɗewa ta ji a rufe da key. Sulalewa ƙasa ta yi ta dafe ƙirjinta tana kiran Allah a zuciyarta. Buɗe ƙofar ta ji kamar ana yi. Ta tashi tsaye da sauri ta koma bayan ƙofar ta tsaya. Aka buɗe ya shigo cikin ɗakin yana kalle-kalle. Da gudu ta fice daga ɗakin ne ya juya da sauri bin bayanta yana kiranta. Ganin babu inda za ta tsira, falon ta nufi dining table ta ɗau wuƙar da ta gani. Kai ta juyo tana kallon shi, hawaye na sauko mata. Girgiza mata kai ya ce, "Wait, wait Iman." Cikin sarƙewar murya ta ce, "Na rantse da Allah wanda ya halicce ni ya halicce ka. Kana isowa kusa da ni zan kashe kaina, Aliyu." Tsaye a gun yana kallon ta ya kasa motsi a wajen. Ta nufi ƙofa tana riƙe da wuƙar, hawaye na zubo mata sosai. Cikin sanyin murya ya ce, "No Khadija, kar ki tafi don Allah." Da baya da baya take tafiya har ta isa ƙofa ta fice. Ikon Allah kaɗai ya kai ta gida duk da daren da ya yi. Ganin halin da take ciki ne mai taxi ɗin ma bai karɓi kuɗinta ba, kawai ta shiga gida. Nan bakin ƙofa ta daɗa durƙusawa don babu jakar makullinta. Ta kai minti 5 a haka kafin ta yi ƙarfin halin buga ƙofar Khalil. Ba a ɗau lokaci ba ya buɗe. Ja baya yana kallonta da mamaki, can ya durƙusa ya ce, "Lafiyar ki ƙalau kuwa?" Girgiza masa kai ta yi numfashinta na sama-sama. Ya ɗago ta yana kallonta ya ce, "Subhanallah." Ta fashe da matsanancin kuka ta riƙo shi tana girgiza kai tana nuna masa ƙirjinta. Cikin rawar murya ne ta ce, "Zafi take min." Miƙewa ya da sauri ya shiga ciki ya ɗauko mukullin mota. Ya dawo, cikin ikon Allah Khalil ya isa wani babban asibiti. Don duk ta rikita shi, driving yake yi amma bai san ya yanayin kansa yake ba. Tunda ta rufe ido bayan da suka shiga asibitin ba ta sake buɗewa ba sai washegari da safe. Yana zaune a gefenta ya jingina da kansa cikin jikin kujera da yake zaune. Su kaɗai ne a cikin ward ɗin. Ta miƙe zaune da ƙyar tana kallon hannunta, jin zuciyarta ta yi fayau, sai dai har lokacin tana jin kamar numfashinta yana ɗaukewa. Ta kalli oxygen ɗin da ke gefenta a ɗakin, ta mai da kallonta ga agogo ta ga 8 ya kusa. Cire drip ɗin ta yi cike da ƙarfin hali ta sauka daga kan gadon. Ƙofar da take tunanin na bayi ne ta shiga. Ba ta daɗe ba ta fito da alwala, sai kuma ta ga babu hijab bare dadduma. Ta isa kusa da Khalil cikin rashin kuzari tana kallonsa. Bacci yake yi a yanda yake. Lokaci ɗaya ta ji tausayinsa sosai wanda hakan ya sa hawaye ya cika idonta. Durƙusawa ta yi a hankali ta dafa kujeran, cikin sanyin murya ta ce, "Doctor." Lokaci ɗaya ya buɗe ido yana gyara zaman shi. Miƙewa ya da sauri ya durƙusa gabanta yana kallonta cikin damuwa ya ce, "Yaya kike ji Khadija, ya jikin naki?" Murya can ƙasa ta ce, "Na ji sauƙi." "Kana buƙatar hutu, ka kwanta saman gado. Ni ba bacci nake ji ba." Hannunta ya kamo yana kallonta zai yi magana, daidai nan aka buɗe ƙofar, wata nurse ce baturiya ta shigo ward ɗin. Miƙewa ya nurse ɗin ta ƙaraso tana tambayar me yasa ta cire drip ɗin. Mayar mata da drip ɗin ta yi bayanta ta koma kan gado. Khalil ya bi ta, a tare suka fita daga ward ɗin.
Takumi Khadija ce tana ƙoƙarin ganin hawaye bai zubo mata ba. Ba a ɗau lokaci ba Khalil ya dawo. Ya zauna a gefen gadon ya miƙa mata ya ce, "Ga shi ki sha, yanzu za a yi miki allura." Ta sa hannu ta karɓa, ya buɗe mata a hankali ta kai baki tana sha. Ya kafa mata ido. Bayan ta sha ne ta sauke kwaf ɗin ta karɓi murfin ta rufe. Ya ce, "Ina ne ke miki ciwo yanzu?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Babu ko ina, kawai ƙirjina ne." Ya ce zai daina insha Allah. Nas ɗin ce ta dawo riƙe da tire mai ɗauke da allura da magani. Tana kallonta ta gama haɗawa ta ƙaraso. Miƙewa ya fita daga ɗakin ya rufo ƙofar. Tana yi mata alluran ne ta ba ta maganin sannan ta fita. Bayan ta gwada mata yadda za ta sha. Bayan fitar nas ɗin Khalil ya shigo riƙe da table water. Ta sha maganin a hankali ta ce, "Ina so in je gida." Ya ce, "A'a, ba yanzu ba, sai kin ƙara samun sauƙi." Ta girgiza masa kai ta ce, "Lafiya lau nake yanzu. Bacci nake son in yi." Ya ce, "To ai sai sun sallame ki tukunna ko?" Ba da kuma cewa komai ba ya gyara mata filo yana kallon ta ba musu. Ta koma ta kwanta a hankali. Sai kusan ƙarfe 1 ne aka sallame su, ya biya bil ɗin suka bar clinic ɗin. Sai da suka yi nisa ne cikin sanyin murya ta ce, "Nawa ne bil ɗin?" Bai ce komai ba kuma bai kalle ta ba. Ya yi fakin a wani wajen sai da abinci. Da ido ta bi shi har ya shiga riƙe da leda biyu ya fito ya buɗe motar ya shiga suka bar wajen. Fakin ya juya yana kallon ta, ta jingina da kai da kujerar motar idonta a lumshe. A hankali ya ɗauke kansa can ya juyo murya can ƙasa ya ce, "Khadija." Lokaci ɗaya ta buɗe ido ya ce, "Mun zo gida ai." Kalle-kalle ta fara yi ya buɗe motar ya fita bayan ya ɗau take away ɗin da ya yi. Ta fito ta rufe motar tana jin jiri na kwasar ta. Ba ta yarda ta bar jikin motar ba, kamar ya sani kuwa ya zagayo yana kallon ta. Hannunsa ya miƙa mata ta sauke idanunta ta miƙa masa. Yana riƙe da ita ne har suka iso apartment ɗinta ya kalle ta ya ce, "Mukulli." Shiru ta kafin ta ce, "A jakata yake." Ya ce, "Ina jakar?" Ba ta iya ta ce komai ba ya buɗe apartment ɗin shi. Tsayawa yana kallon ta ta shiga falon sannan shi ma ya shiga kan kujera ta nufa ta zauna. Ya ƙaraso bayan ya kulle ƙofar ya ajiye leda hannunsa a kan center table. Sannan ya shiga ciki. Jingina da kai ta yi da kujera ta yi zurfi cikin tunanin da take yi, ta ji yana kiranta. Ɗagowa ta yi da sauri ta gan shi a tsaye a gefenta ya rungume hannunsa a hankali ya ce, "Na haɗa miki ruwan wanka, ki je ki wanka." Sunkuya da kai ta yi ta miƙe yana gaba ta bi bayan shi zuwa ɗakin. Towel ya ɗauko ya miƙa mata ta karɓa, murya can ƙasa ta ce, "Thank you." Ya juya ya fita a ɗakin. Bayan ta yi wanka ne sai kusan bayan minti 30 ta fito daga bathroom ɗin. Bayan ta yi ta tsayuwa a bakin ƙofar bathroom ɗin tana tunanin fitowa da towel ɗin nan. Babu kowa a ɗakin sai hijab ɗinta da ta gani a kan gado. Mamaki ya kama ta ta yi ta kallon hijab ɗin. Ƙarasawa ta yi ta ɗauka ta koma bathroom ɗin. Wanke kayan da ta cire ta yi sannan ta sa hijab ɗin. Ta fito da kayan da ta wanke a bucket. Zaune ta gan shi a falo yana riƙe da remote, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai har ta shigo falon ya ce, "Me yasa kika yi wanki? Bayan har yanzu ba ki da lafiya." Ba ta ce komai ba. Ya ce, "Na buɗe miki ƙofar." Ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh, ki tafi ki shirya." Murya can ƙasa ta ce, "Na gode," sannan ta wuce tana riƙe da hijab ɗin. Sai da ta yi sallah ne sannan ta wanke masa towel ɗin a bayinta ta fito ta shirya. Ta tafi shanya kayan da ta wanke da towel ɗin nashi. Kwanciya ta a ɗaki bayan ta gama lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. A hankali ta buɗe ido jin kamar ana tashinta. Ta miƙe da sauri tana kallon shi. Ya ce, "Tun ɗazu nake ƙwanƙwasawa nake kiranki, amma taso mu je ki ci abinci." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba na jin yunwa, bacci nake ji." Ya ce, "No, ba ki ci komai ba yau.
Kuma kin ga za ki sha magani, ya kamata ki ci abinci. Daga haka ya miƙe yana kallon ta, sauka ta yi daga kan gadon ta bi shi suka fita falo. Zuba mata abinci ya miƙa mata, ta karɓa ta fara ci. Wayarsa yake ta dannawa har ta ajiye abincin tana yamutsa fuska ta ce, "Na ƙoshi fa." Ya kalli abincin sannan ya ɗau ledan maganin ya ɓallar mata drugs ɗin. Ya taso ya miƙa mata da ruwa, ta karɓa ta sha maganin tana kallonsa ya ce, "Allah ya sauwaƙe." Ba ta yi ta ce komai ba ya ce, "To ki je ki kwanta. Kuma ki bacci ba tare da tunani ba." Ta gyaɗa masa kai sannan ta tashi ta shiga ɗaki. Ba ta tashi ba sai kusan ƙarfe 2:30 na rana. Ta shiga bayi ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Tana idarwa ne ta sake kwanciya. Nokin ƙofar ɗakin ta ji ana yi ne cikin bacci. Ta miƙe zaune ta sa hijab sannan ta buɗe ƙofar. Yana tsaye a bakin ƙofar ya ce, "Kin yi sallah azahar ne?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Abinci fa?" Ta ce, "Ba na jin yunwa." Ya girgiza kai ya ce, "Kina jin yunwa. Fito ga abinci na kawo miki sai ki sha magani." Daga haka ya juya ya bar wajen. Binsa ta yi yana daga tsaye nuna mata abincin kan tebul, ta ƙarasa ta ɗauka. Tuwon shinkafa ne da miyar vegetable ta gani ta buɗe. Ta ɗaga kai tana kallon shi, ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Eh, ƙawata ce ta yi." Sai ta ce, "To kai ba za ka ci ba?" Ya girgiza kai da sauri ya ce, "No, ba na cin abinci mai nauyi." Murmushi ta yi ta ɗauke kai, ya shafa kai ya ce, "Saboda ke na karɓo." Ta ce, "To na gode." Ya ce, "Babu godiya." Plate ta je ta ɗauko a kicin ta ɗebi abincin shi, shi dai a lokacin yana tsaye. Ta kalle shi a hankali ta ce, "Ba za ka zauna ba?" Shiru ya ɗan yi sai kuma ya ƙaraso ya zauna a kan kujerar da ke kallon nata ya ce, "Ashe dai kin damu da ni." Ba ta ce komai ba ita dai. A hankali ta dinga cin tuwon, duk lokacin da ta ɗaga kai sai sun haɗa ido. Daga ƙarshe ba ta sake yarda ta ɗago ba har ta gama cin tuwon, ta ɗau magani ta sha. Sai a sannan ne ta sake kallon shi ta ga kallon ta yake yi. Haɗe rai ta yi ta ɗauke kai, ya yi murmushi ya ce, "Waye Aliyu?" Kallonsa ta yi da sauri kamar yadda shi ma yake kallonta. A lokacin can ta tsuke fuska ta ce, "Ban gane ba." Bai sake cewa komai ba sai bayan kusan minti 5 ya ce, "Kar ki yi kamar ba ki gane ba. Mijinki ne shi?" Zuciya tana bugawa ta ce, "No." Yana mata wani irin kallo ya ce, "Oh, tsohon mijinki ne kenan." Haɗe rai ta yi sosai cike da masifa ta ce, "No." Sai kuma ta miƙe tana masa wani irin kallo ta ce, "Ni ban ma san a kan me kake magana ba." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To shi kenan, amma jiya kin wuce. Amma jiya haka kika yi na asibiti kina ta kiran sunan Aliyu a bakinki." Shiru tai tana kallon sa a sanyaye, lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, can ta juya ta bar masa falon da sauri. Kiranta ya dinga yi har ta shige ɗaki ta zauna ƙasa, ta haɗe kai da gwiwa ta fara aikin nata na kuka. Binta ya cikin ɗakin ya ƙaraso gabanta ya durƙusa a hankali ya ce, "Ok, ki yi haƙuri Khadija. Maybe ba kya son a yi miki magana ne a kan haka, amma dole zan yi magana. Dan da zan ga Aliyun nan sai ya ɗanɗana abin da kike ji. Tabbas ina ji ya cutar da zuciyarki ne kuma yake ƙoƙarin dawowa rayuwarki. Saboda son ransa kenan ko? To tabbas zai yi nadama a kan hakan idan ya kasance mun haɗu da gani gashi." Ita dai bata ce masa komai ba sai kukan da take yi ne, duk jikinta ya yi mugun sanyi. Miƙewa ya fita a ɗakin. Har dare Khalil bai shigo ba. Tunda ta yi magariba take haɗe abubuwan da ta san za ta kai gida, don ba ta jin za ta ƙara kwana a ƙasar nan. Gaba ɗaya zaman ƙasar da karatun ya fice mata a kai. Hawaye kawai take duk jikinta a sanye. Sudais ma ko da yaushe shi ma yana so ya zama doctor. Ita kam dai ba ta jin za ta iya ci gaba da wannan karatun, domin kuwa ta haƙura da karatun.
Maybe sai nan gaba. Sudais ɗin shi ya zama doctor ɗin ba ita ba. To ko ta zama likitan ma hakan me zai ƙara a rayuwarta? Wanda take son yin domin sa ya tafi ya bar ta a lokacin da ta fi buƙatarsa a rayuwarta. Ba za ta ce ya guje ta ba, amma dai akwai abin da yake faruwa. Ta share hawayen idonta ne ta fito falo a sanyaye. Tsaye ta tana kallon Khalil da shigowarsa kenan. A hankali ta sauke idonta ƙasa, wasu sabbin hawayen na zubo mata. Ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Ina za ki?" Ta juya masa baya tana ƙoƙarin ganin ba ta fashe da kukan da yake cinta ba. A hankali ya ce, "Khadija." Cikin rawar murya ta ce, "Zan koma Najeriya ne." Ya juyo da ita ya zaunar gefen kujera yana kallon ta. Ya bar ta ta yi kukan mai isarta. Ta haɗe kai da gwiwa tana sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ya ce, "Ki gaya min labarin ki, Khadija." Ta ɗago kanta kawai. Tana kallon shi hawaye na sauko mata. Sai dai kuma ta yi ma kanta alƙawarin bayan Sudais babu wanda zai ji ita wace ce. Muryarsa ne ya dawo da ita tunanin da take. Ya ce, "Ban cancanci dama na san komai a kanki ba ko?" Ta sunkuyar da kanta tana goge hawayen da ke sauko mata a ranta kuwa. Tunani take anya za ta iya faɗa wa Khalil ita wace ce kuwa? A hankali ta zamo ƙasa daga zaunen da take a kan kujera ya sauko ƙasan shi ma. Yana kallon ƙwayar idanuwanta da suka rine. Kife kanta ta yi da kan kujera cikin sanyin murya ta ce, "Ka daina kallona da idonka." Ya ɗan yi jim sai kuma ya ce, "Saboda me?" A hankali ta ce, "Ba na son irinsu." Murmushi ya ce, "Da gaske?" Ta ki cewa komai a hankali ya ce, "To na daina kallon ki." Ɗagowa ta yi suka ƙara haɗa ido, ta yi saurin mayar da kanta jikin kujera. Dariya ta bashi sai dai bai yi ba. Ya shafa kansa yana murmushi. Murya can ƙasa ya ce, "To ina jin ki, Khadija." Ta ɗago kanta tana wasa da dogayen yatsunta ta ce, "Okay." Wayarsa da ya fara ringing ne ya ciro a aljihunsa ta kalli sikirin ɗin kamar yadda shi ma yake kallo. Jawahir ce a jikin sikirin ɗin. Kawai ya kashe wayar ya ajiye a hankali. Tsira ma lallausan kafet ɗin da suke zaune a kai ido ta yi ko ƙiftawa babu. Cikin sassanyen murya ce ta ce, "Ni ce ‘ya ɗaya tilo. Na tashi ne a cikin family masu hali. Kuma na tashi a hannun dadina ne, don kuwa ina da shekara 3 kacal a duniya, mahaifiyata ta rasu." Ɗan murmushi ta yi wasu sabbin hawayen na taruwa a idonta, tana kallon Khalil da ya kafe ta da nashi idon. Bari mu waiwaya baya domin jin wace ce Khadija. Shekaru 6 baya da suka wuce. A hankali ta ƙarashe shanye shayin da ke hannunta ba tare da ta bi ta kan soyayyen ƙwan da ke gabanta ba. Ta ajiye kwaf ɗin ta miƙe ta ce, "Umma, to idan kawu ya tafi da ni ba zan sake dawowa ba?" Wacce ta kira da Umma da ke duƙe tana goge mata takalmanta masu tsada tana zuba su a wani jaka ta juyo da rinannun idonta. Tana kallon 'yar yarinya wacce ko kaɗan da kaɗan ta haura shekara 13 ta ce, "Za ki dawo Khadija insha Allah." Khadija ba ta sake cewa komai ba, tana dai tsaye. Tsadaddun ready-made ne a jikinta da kuma kwabashu mai kyau sai ƙyalli yake. Da farin hijab ƙarami. Kunnuwanta ɗauke da ɗan kunnen zinare ‘yan ƙanana. Khadija ta ce, "To Umma, me yasa ke ba za mu je da ke ba?" Umman ba ta kalle ta ba ta ce, "Ni ma gidanmu zan je, Khadija." Khadija ta durƙusa kusa da ita a hankali ta ce, "Umma, ni ba na son gidan su kawu, ki tafi da ni gidanku don Allah." Umman ba ta ce komai ba har ta gama rufe jakarta, ta ɗaura a kan babban jakar da ke ɗauke da kayan Khadija. Jin Umma ba ta ce komai ba Khadija ta ɗau remote za ta kunna TV. Umma ta jefa mata wani kallo ta ce, "Za ki fara ko? Ni dai na gaya miki, kar ki je gidan mutane kina musu irin wannan kallon da kike kamar wawiya."
Kashe TV ɗin nan yanzun nan. Khadija ta kashe TVn ta koma ta zauna a kan kujera. Daidai shigowar kawunta kuma wan mahaifinta. Har ya ƙaraso falon idonsa na kan soyayyen ƙwan da Khadija ta bari a filet. Ya ɗau filet ɗin ya zauna ya ce tsabar almubazzaranci. Dubi abin da aka yi ma lafiyayyen ƙwai. Ƙarshen komai ya zo insha Allah. Ita dai Umma bata ce komai ba ta wuce ɗaki don fiddo nata sauran kayan da ya rage a gidan. Kawu ya dinga cin ƙwan kamar gaba ɗaya rayuwarsa ta ta'allaka ne a kan ƙwan, in bai ci ba zai mutu. Har dai ya gama daga ƙarshe ya ajiye yana kallon Khadija da ke ta kallon shi ya ce, "To ki tashi ki fita, ga a daidaita can ki shiga ki jira ni a ƙofar gida." Ta zaro ido ta ce, "Kawu, ba da mota za mu je ba?" Dakuwa ya mata ya ce, "Tashi ki bani waje." Miƙewa ta yi ta hanyar ƙofa tana waigo shi, shi kuma ya ɗau ƙaton jakar ya bi bayanta. Umma ta fito da nata kayan waje, ta ɗau filet da kwaf ɗin ta shiga kicin ta wanke su ta ajiye. Ta kuma sake tabbatar da komai a kashe yake sannan ta bi bayansu. Khadija na tsaye jikin adaidaita sahun. Umma ta jawo ta a hankali tana kallon ƙwayan idanuwanta ta ce, "A duk inda kika tsinci kanki ki zamo mai haƙuri, kin ji Khadija? Na san ki da shi, komai kuma aka yi aka sa ki ki yi, don Allah ki yi. Sannan abu mai amfani banda kallon TV don Allah." Khadija ta yi murmushi da ya bayyana kyakkyawar fuskarta ta ce, "Umma, ba zan iya rayuwa ba tare da kallo ba." Umma ta haɗe rai ta ce, "To shi kenan, wato ba kya jin abin da nake faɗa miki ko?" A hankali ta sauke idonta ta ce, "Ki yi haƙuri Momi." Umma ta ja kumatunta tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Hakan ne ya yi kyau ‘yata." A hankali kuma a sanyaye ta ƙara da cewa, "Ko da yaushe ki dinga yi wa dadinki addu'a, kullum kika yi sallah. Ki dinga yi mishi addu'a. Allah ya masa rahama." Khadija ta ɗaga kai ta ce, "To Umma." Ta shigar da ita daidaita sahun ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, ko da yaushe zan ci gaba da yi miki addu'a." Khadija ta gyaɗa mata kai. Tana ƙoƙarin riƙe hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. Tuni Umma ma ta juya ta nufi main road da jakarta ba tare da ta bi ta kan Kawu Jibril da ke ƙoƙarin makawa gidan kwaɗo ba. Khadija ta bi ƙanwar mahaifiyarta da kallon hawaye na sauko mata. A haka kawu ya shiga a daidaitan yana mata wani kallo ya ce, "Kukan uwar me kike ma wa mutane?" Cikin rawar murya ta ce, "Ummata." Dungure ta ya ce, "Uwarki ba ummarki ba." Khadija ta sunkuyar da kai. Mai adaidaita ne ya ɗau hanyar park. Hannun Khadija kawai ta ɗaga ma step mom ɗinta ganin sun wuce ta. Ita ma ta ɗaga mata sannan ta goge hawayen idonta. Tasha mai adaidaita sahun ya kai su. Kawu ya sauke kayan Khadija ya ba mai adaidaita sahun kuɗinsa sannan ya biya masu kuɗin motar zuwa Katsina. Da ƙyar ya yadda ya biya seat biyu wai zai ɗauke ta a ƙafa. Sai da 'yan motar suka sa baki bayan kusan minti 10 motar ta cika suka ɗau hanyar Katsina. Tunda Khadija take bata taɓa shiga motar haya ba. Rabonta kuma da Katsina tun tana da shekara 7 da suka je tare da abbanta. Kai kana ganin ta ka san gaba ɗaya ta gaji. Matar da ke kusa da ita ce ta ce, "Yarinya, me ya faru?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amai." Kawu ya ƙwalalo ido ya ce, "Me ta ce amai?" Dungure ta ya ce, "Ke yarinya ce, za ki ce wa mutane kina jin amai cikin mota?" Matar ta ce, "Haba bawan Allah, sai yara ne manya ne kawai ke amai idan suna tafiya?" Dakatar da ita ya ce, "Ke, ki daina shiga abin da babu ruwanki, ‘yarki ce ko tawa?" Matar ta ce, "A'a, ba ‘yarka ba ce wallahi, don da ‘yarka ce ba za ka yi mata abin da ka yi mata ba yanzu." Bala'i kuwa ya fara kamar haka ya ta zazzaga masifa kamar mace a motar. Ana haka ne Khadija ta toshe bakinta jin aman zai taho mata. Matar ba ta bi ta kan kawu ba ta sa direba ya tsaya.
Ta sauke Khadija nan kuwa ta dinga kwara amai. Matar na tsaye a kanta. Shi kuwa kawu yana cikin mota sai faɗa yake yana kumfar baki. Kowa ya zuba masa na mujiya, babu wanda ya ce ci kanka. Wani mutumi a motar ya ba matar ruwa ta miƙa wa Khadija ta wanke bakinta da fuska. Sannan suka dawo cikin motar ana mata sannu. Wata mata ta ba ta leda ta riƙe ta ce, idan kin ji wani aman sai ki yi a nan. Har suka isa Katsina kawu bai yi shiru ba, Khadija ta yi amai ya yi sau 5. Dunguri kam ta sha shi a gun kawu, duk da ba a kusa da shi take ba. Babu wanda ya ce masa ci kanka cikin fasinjojin da ke cikin motar. A nan ma daidaita ya samu da zai kai su har gidan shi. Ƙarfe 2 da kusan rabi ne suka shigo gidan. Gida ne mai kyau wanda abban Khadija Alhaji Muhammad ya mallaka wa yayan nashi. A lokacin yana da rai, sai dai ba lallai wanda ke nan lokacin da aka ba kawu gidan ya yarda cewa gidan ne a yanzu ba, don ya yi mugun tsufa ga dattin bala'i a ciki. Kuma dududu gidan bai yi shekara 6 ba. Duk matan Alhaji guda biyu suka fito jin shigowar mai gidan nasu, suna masa sannu da zuwa. Kawu da ke ƙoƙarin buɗe jakar kayan Khadija bayan ya zauna a falo ya ce, to ga ta nan, gida kuma ni da Isiyaka mun rufe mun sa shi a kasuwa. Ga ta nan ban san gun wacce za ta zauna a cikinku ba. Matarsa ta fara Hajiya Salaha ta ce, to ni dai yara sun yi yawa a gona, ban sani ba ko dai Maimuna. Wacce ta kira da Maimuna ta ce, ni kuma sai na ce miki yaran ba su yi min yawa ba ko? Kawu ya ce a'a, babu zancen ta da jijiyoyin wuya. Ta je ɗakin ki Maimuna, kayanta kuma a kai ɗakin Salaha, shi kenan. Daga haka ya dinga fito da tsadaddun kayan Khadija, daga shi har matansa babu mai cewa komai. Sai kallon ikon Allah kawai suke. Wannan siyar da su za a yi insha Allah, domin kuwa ba za ta zo nan ta dinga saye-sayen kaya ba kamar wata 'yar. Haka dai Khadija ta sa musu ido ta yi ta kallon su suna kasafin yadda za a yi da kayanta. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.